Ki layya, to sai mijinki bai yi ba, ko kuma mijinki ya miki, shikenan in yi miki. Amma in bai miki, in dai Allah ya baki dama, zance mafi inganci shine wajibi ne mutum ya layya. Waɗansu malamai kamar na Malikiya suna cewa sunna mu'akkada. Duk in ka gama kewaye kewanka za gane sunna mu'akkada kawai wajibi ne. Haka nan matashin da bai aure ba, don in ana magana akan layya, saurayin da bai aure ba sai ga kaga Allah ya ce make ni ban aure ba. Ban taba jin wani malami da ya ce sharaɗin yin layya sai ka aure ba. In kai aure, in kana da budurwa ka kai mata ta soya maka nama, a ce ai sadaka. In baka da budurwa ka kai ma iyaye da tsofaffi, ko kuma ka ɗauki wani haya a soya maka ka ci kai sadaka. Amma batun wani sai kana da mata ba wannan sharaɗin ustazu. Dan na ga ko matasa kukan so a ce sai kun yi aure, to ba sai kun yi aure ba. In dai Allah ya yalwata maka, to ka je kai layya. Yana daga cikin mafi daraja. Malam ya kawo wannan cewa zubar da jini shine mafificin aiki a waɗannan kwanaki. Sannan sadakoki, saboda naman Allah maɗaukan sarki ya ce a ci daga ciki kuma a yi sadaka. Da haka Allah yana zaburar da mu akan yin sadakoki kenan cikin waɗannan kwanakin. Sannan ga abin da ke da alaƙa da umarni da abu mai kyau da hani akan munanan ayyuka. Akwai abubuwa da mabambanta waɗanda yake riƙo da su a waɗannan kwanaki za su gadar maka da farin jini a wurin Allah subhanahu wataala. Cikin abin da za ka yi ka samu daraja a wurin Allah, har yin aure na daga ciki. Saboda cikin alkhairan duniya ai akwai aure. Shi yasa da wannan nake amfani da dama, shi yasa na kawo wannan magana. Ga dan uwanmu nan Malam Abubakar, cikin masu hidima ga wannan masallaci, insha Allah ta'ala sati mai zuwa zai aure. Zai yi aure a cikin kwanakin Zulhijja. Da haka ka ƙara gyara niyyanka, sai Allah ya ƙara girmama ladanka. Kuma ina roƙo ne don Allah a sanya cikin addu'a, a yi mishi addu'a ta alkhairi, zai yi aure sati mai zuwa. Da haka Allah ya sanya mu auren shi albarka. Don Allah algawa ta malam a sanya cikin addu'a. Yawa cikin wanda nake ƙauna ne ƙwarai da gaske a rayuwa. So Allah ya sanya albarka a cikin wannan abin nan ɗin shi. Da haka a ƙarshe kuma, kaga duk waɗannan alkhairan da kaji ana faɗi, to akwai maharum, akwai wanda Allah ya haramta mishi samun waɗannan alkhairan. Duk iya girman alkhairin da kaji an faɗi, to akwai wanda Allah ya haramta mishi samun ta. Wane ne? Illa man safiha nafsahu, wanda ya wawantar da kansa, ya mai da kanshi baya. Ana hada-hadan alkhairi, kaka ta alkhairi ta sauka, amma shi wofi ne, shi bai ma san an yi ba. Ana istighfari, shi ƙara zunubi yake yi. Ana sallolin nafilfili, shi ƙara rafkana yake yi. Ana hada-hadan alkhairai da yawa, amma shi bai ma san ana yi ba. To kaga irin wannan sunan shi maharum. Irin shi ne manzon Allah ya faɗi a watan Ramadan, cewa Ramadan tana iya shiga ta fita, akwai maharum wanda Allah ya haramta mishi waɗannan alkhairai da albarkatu. To da haka nake fatan kowa ya bakin ƙoƙarinsa ganin cewa bai zama cikin maharum ba. Ka ɗauko ƙur'anin ka tasa, ga ambatan Allah, ga nafilfili, ga sadakoki, ga neman ilimi, ga umarni da abu mai kyau, ga hani akan munanan ayyuka, da sauran dai alaƙoƙi kuma tsakankanin bayi da Allah, tsakankanin bayi da bayi. To da haka sai mu nemi taimakon Allah. Kuma wannan jami' irin programs ɗinta, ko huɗubobi ko wa'azoza ko karatuttuka, akwai abin nan platform da ake da shi, wanda ke neman ya shiga ciki, wanda da ba shi a ciki, yana iya ganin shi Malam Abubakar ɗin, sai ya adin ɗin sunansa, duk abin da aka tura na alkhairi, har wannan wa'azin za a gan shi a cikin platform ɗin insha Allah ta'ala. Zai abin nan. Allah ya sanya albarka, ya saka mu ƴan uwa da alkhairi, ya ƙara mu rayuwa ta mu albarka, ya tabbatar da digadigan mu akan daidai har ya zuwa mutuwa. Assalamu alaikum wa rahmatullah.